Yi farin gani mai baƙin jini baya kwarjini. Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lallai rashin sani shi karfa idan gani.
Assalamu alaikum.
An wani lafiya?
Lafiya kalau.
Ke dama ni ne bawan Allah nan da na tsinci wallet ɗin nan. To na zo wajen wanda dama na kira, dama ne mai alƙawari zan dawo. To shine sai na dawo.
Allah sarki, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi lokacin da kake ta kiran wayana ina sallah ne. Ah, to shikenan, nagode, nagode.
Sai yake gaya min ai kun zo ma bayan tafiya ta. To ni kuma da yake ban daɗe da shigowa garin ba, ba ni da waya. Daga ƙauye na zo.
Bara na maka kwatancen gida. Eh, nan saman layi ba? Ok, nan anguwan, eh nan ne. To ka miƙo straight. Eh, gidan Alhaji wannan ba? Eh, na gane, na gane. Eh, nan ne. To shikenan. Sai ka zo. Allah ya kaka lafiya.
Na gode ni ma insha Allah.
Wani da wa kike waya?
Sisters, ku tani farin ciki.
Me ya faru?
Ke da waye? Wannan bawan Allah ne da ya tsinci purse ɗina.
Dan Allah?
Na rantse da Allah.
Amma kuna taya ki murna.
Allah ya Amin.
Sannu ku. Lafiya kuke shewa? Na ta shewa yaran nan. Wallahi umma farin ciki saboda purse ɗin Zara, wanda ya tsinci purse ɗin ne shine ya kira ta yanzu.
To barka.
Kin san me, mommy? Wallahi anti ba ta ji, tun ɗazu ake kiranta a waya ta ki ta ɗauka. Ina ma wallahi Sister Khadija bata baki shawara ba.
Ai ba ta ji, kin fasan halinta, kin sani sarai ta Zara ba ta ji.
Gaya mata da ya umma saboda ba ta ji.
To wallahi idan kina irin wannan Zara, kina ko ina kiran ga yadda abu. Wata rana sai ki rasa wani abin ki mai muhimmanci. Ki zo kuma a zo a rasa yadda za a yi, a rasa meye abu.
Wallahi kin ga Sister Khadija tun ɗazu take faɗa mata. Da kin yi losing ɗin abubuwan ki wallahi.
Allah ma ya taimake ki kin samu nagari.
To wai umma duk kun wani haɗe man kai, ku ba ku san tsautsayi
ba? Wani tsautsayi, wani lokacin ganganci ne.
Wallahi shi yasa nake son daddy. Daddy ne kaɗai yake so na, ku ba kwa so.
Sai an yi magana ki ce wai daddy daddy ba a son ki. Ba za a miki faɗa ba?
Mommy, ni ma ba kina so na ba.
Ai shi kenan, Allah ya shirye ku ya.
Amin umma.
Bari in zo in tarbi bakon nan. Kai, alhamdulillah. Ni fa yanzu ko in Allah ya yarda lokacin da zai zo daddy ya dawo. Wallahi sai na
Yau baki ban labarin ina kike son ki je ki huta ba ne a ƙasashen waje?
Ke ni fa ba ta wannan nake ba. Ina babban farin ciki na bako zai zo, mutum mai kirki. Wallahi muddin dad yana garin nan ya dawo ya zo ya same shi a gida ko sai na sa dad ya mai kyautan da ba a taɓa mai ba.
Ai ko ni ba zan bari daddy ya mai kyauta ba saboda ke kika wullar ayawanki.
Saboda ba ke bace ba ko? Ko kin san dai daddy ne ba mu mamma.
Eh to amma dai ita ma in ya ba ta tana ba mu.
Yanzu mun gama magana da ita, ta kwatanta mun. In dai na tare da keke napep zai kai ni insha Allah. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
A yi farin gani, mummunan gani akwai razani.
Amira, ya kamata in kika samu lokaci ki tsefe kan nan kafin Monday, ki tsefe ki je a ki canza ko?
To mommy, ba ke za ki biya kuɗin ba?
To ai ba damuwa ba, sai in baki ba.
Yawa.
Me ba zan miki ba a rayuwata? Ki je ki tsefe shi ki
To mommy na.
To ni dai mom gaskiya ba wannan ba. Kin san menene? Gaskiya bawan Allah ne yana da kirki, musamman ma da ya sama min farin ciki. Yanzu da ba don shi ba ban ko da tuni ba zan shiga exam ba saboda ID number ɗina. Kai, Gaskiya na ji daɗi, Allah mai albarka.
Gaskiya ya yi mutunci wallahi.
Kin san me, sister? Wallahi mutumin nan ya shiga raina kuma ya burge ni, yana da kirki sosai. Kin san da ƙyar ake samun mutane na gari, shi batsinta yayi amma yake da miki da shi wasu yayin da suke tsallakawa gidan mutane suke masu sata, wasu kuma ƙwace. Wallahi a cikin mutum 1000 da ƙyar a samu mutum 10 na gari.
Allah.
Kuma ba ku san wani abu ba. Irin waɗannan mutanen daɗin ku yake so, masu riƙon amana da gaskiya, ga san bil'adama. To bari ku ji in gaya muku, idan daɗin ku ya ji wannan labarin zai yi matuƙar farin ciki, ƙarshen ta ma ya mishi babbar kyauta.
Gaskiya ne, ai ba ma daji kaɗai ba, ai a cikin al'umma ma kowa zai so irin wannan kyakkyawan halin nashi. Allah sarki.
To yanzu ba haka ba, kin mai kwatancen gida?
Eh, na kwatanta mai, duk da bai sani ba, ba ɗan gari ba ne. Amma ya ce zai hau keke napep, in ya hau mai keke napep zai kawo shi hannun nan, sai in mishi kwatance.
To ba damuwa, Allah ya kashi lafiya.
Amin amin.
Ba yanzu sai kin dan neman mishi ruwa mai sanyi ki bashi.
Yanzu momu bakon nawa yar da abu, sannan kuma ki ce wai ruwan sanyi zan.
Da ruwan sanyin ma ba an taimaka muku daga ke har shi ba an ba ku?
Momi, ki raba ni da ita.
To me kike so ki bashi?
Ha ba. In ita ne ai ba za ki ce wai ruwan sanyi ba.
Shikenan, yanzu in ki tashi kafin ya ƙara so ki je ki soya mishi kaji ki haɗa da lemo ku zauna.
Momi, ni baƙi na fa ya kamata a dinga ba kaji.
Ki yan bakin ki za su zo ki dafa musu naman kaji.
Momi, kawai a bashi ruwa. Yawwa momi na.
Kuma ba rabuwa da fitina.
Allah isa daɗi yana nan, wallahi sai na sa daɗi insha Allahu ya siya mai katuwar mota.
Mota idan kin ga daɗi ya siya a gidan nan tawa ce.
Gaskiya a'a, kar ki magana. Sai dai ya masa wata kyautar, amma mu yanzu ita ce a layin mota ne.
Yauwa momi na.
Ai mom, in dai na tashi aure ko Indiyan nan dai a nan zan je in siyo kayan yan Indiya ran aure na zan.
Momi, wai dan ta ji momi na ce wai a Indiya wai shine ita ma za.
Ai ke kafa ta kafa ki, ita ko sai dai ku tafi da daɗi, ke sai dai ku tafi da daɗi, amma kafa ta kafa ki.
Na yarda daɗi zai fi ba da kuɗi.
Eh, amma dai ita ma dai ke kin san yanda za ta ce ba da kuɗi ya bayar.
Ba kwa rabuwa da rigima ko dai.
Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lallai rashin sani shi karfa idan gani.
Yawwa, salamu alaikum. Haram ma, tashi lafiya. Da Allah nan ne gidan Alhaji Nasiru?
Eh, nan lafiya ko?
Lafiya lau wallahi. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Wai ke me kake buga ƙofa? Ya? Me kake nema?
Wurin Zara nan.
Zara? Zara ce tace ka zo? Kuma ga ka haka wa almajiri, kuma ni ban ga koko a hannunka ba. Barantana a ce ko bara ka zo.
Ni ne ma kama da almajiri?
Sai buga kyaure kake, ni wallahi ta nake koma tashin hankali ake a unguwar. Irin wannan buga kyaure haka saboda Allah.
Ba je ga gaya mata, in kai baka san muhimmanci na ba, ita ta san muhimmanci.
Wai to shikenan. Bari je gaya mata, amma na yi mamaki wallahi. Bari in gaya mata, ina zuwa. Bari ina zuwa, kaji? Ka tsaya a nan. Ka tsaya a nan na ce kai sai keke da kai kana wani abu.
Musu garkuwa yau dan babu shi ka saka su a damuwa.
La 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 la.
Karfi da
La la. Au. Billahi lazi mun manta da kai wallahi. Wallahi bawon Allah mun manta da kai. Ita ma ta manta da ma maganar ka wallahi. Kaga da Allah je ka can gurin. Da Allah ka nemo almajiri da Allah kaji.
Ni zan kira ma almajiri?
To ba za ka kirawo ba? Kaga almajiri ta ce ma take wannan almajiri ta ce tana son gani.
Ba ku. Mahaƙurci mawadaci.
Mahaƙurci, to mu za ka gaya haƙuri? Mahaƙurci mawadaci, me aka yi maka? Kuma da ban yi haƙuri ba, billahi lazi ba za ka samu a ƙofar gidan nan. Ba za ka same ni a nan wannan tayar ta ɗaukaka ta nan bakin ƙofar ba wallahi. Sai mutum ya haƙuri wallahi. Za ka dinga ɗaga murya kana wani surutu?
To ko duka na za ka yi? Ko sa mun duka za ka yi? Ya? Za ka wuce. Za wuce? Malam wannan sai fama harara ta yake ko duka na yake so yi ne. Na ka sai wani kunji yake yana wani huci. In ka ce za ka dake ni wallahi lazi laga laga ne ni kwanciya zan wallahi lazi in ba na ci 2000 a gidan nan dan in gaya ma wallahi. Kawai mutum kiri-kiri ka zo ga ka kato gamjeje kawai sai ka ce nake jin dai kaya zai ɗaukan mata dai nake. Amma kawai mutum kamar wannan bai siffar gayu ba a ce abin kaga ma ba almajiran ma. Bari in je in gaya mata ce.
Alhamdulillahi, na ji daɗi da aka samu har yanzu akwai mutane masu amana irinka. Alal haƙiƙanin gaskiya babu abin da zan ce da kai sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya.
Ban sani ba, ban san sunanka ba, kuma ban san daga ina kake ba.
Ni dai sunana Abdulhamid. An haife ni a wani ƙauye sunansa garin ɗan ƙauye. Mahaifina da mahaifiyata a garin suke. Bayan mahaifina ya kai ni karatun secondary school cikin gari, kafin na dawo sai Allah ya wa mahaifina rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai kawunmu ƙanin mahaifinmu, shi kuma ba shi da imani, baya ƙaunar mu. Kullum burinsa ya ga bayana da na ƙanwata da na mahaifiyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ƙauye babu sana'a. Sai na ga zaman ya yi yawa, mahaifiyata babu, ni babu. Ga ƙanwata ta taso ta isa aure. Sai na ga gaskiya gwanda in tashi in ta wuce rani cikin gari. A yanzu haka ban wuce kwana 3 zuwa 2 a cikin gari ba. Ranar da na shigo cikin gari shine ranar da na yi wannan tsintuwa. Ka ji ɗan taƙaitaccen tarihi na, Alhaji.
Hajiya, ina ga Dota.
Daddy.
Abinda za a yi, ki tashi ki kai shi ɗakin baƙi, yi wanka, ya ci abinci, ya samu ya huta.
Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Daddy, I love you.
Akwai yadda za a yi aje a gano inda yake. Ba za a ɗauki ke motar Dota ba, sai ki ba su motar.
Ba damuwa Alhaji, sai su je.
Za a ɗauki ta Dota ba. Za su je su gano garin ka, zan ba su direba.
Na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Kwana na biyu da ka dawo daga Ingila.
Gaskiya akwai gajiya.
Yawwa, ina so in huta. Su da haka za a je a gani, ki ba su mota.
Allah Alhaji.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Yaro, ai mu ne da godiya, dole mu maka godiya.
Mu ki ƙara
Saboda abin da kai mana mun ji daɗi, ba kowane mutum ne zai mana abin da ka mana ba. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kan iyayenka.
Amin.
Allah Ubangiji ya baka damar da zaka riƙe yan uwanka.
Amin.
Sai ki tashi ki kai shi dota.
Thank you, Daddy.
Allah ya muku albarka.
Ki duba cikin duro wannan ta kayan sabulai, sai ki ɗauko mashi
Mun gode.
Dota, a kai shi.
Thank you, Daddy.
Ko a sababbin ɗinkunan nan ne ki ba shi.
Okay.
Ina godiya.
Madalla.
Daddy, na ji daɗi.
Dota, Dota na. Ja'ira, kin ga tsalle take. Ai, kin san sunan uwata ne, ina ƙaunarta. Har abada ba a taɓa rasa a duk duniya a ce babu wani Allah sun ƙare ba ba.
Dama Alhaji akwai irin mutanen
A haba Hajja.
Marasa imani.
Yanzu wannan yaron halin da yake ciki in ba mu taimake shi ba sai Allah ya tuƙe mu ba.
Alhaji, yaron ya bani tausayi. Ashe dama har yanzu akwai irin azzaluman mutanen nan a garin nan.
Da haka ina mai tabbatar muke cewa za mu taimake shi daga shi har ƴan uwan nasa. Allah ya wadata mu, ya buɗa mana, kuma za mu iya abin da muka yi da dukiyar mu. Domin akan wannan yarinyar, kin san sunan mahaifiyata ce, ina son ta duta.
To an gode. Allah ya saka. Yanzu sai ka je ka yi wanka kai ma kuma.
Wankan zan yi. Ha, kin ga kiran kuma yana kira na daga Ingila.
Kana bakin shiri An yi walƙiya a sakamakon aikinka za ka gani.
Ke wace irin daƙiƙiya ce mara hankali wanda bata san ciwon kanta ba? To ina so ki sani, in har kika ɗore mu wannan rayuwan, ba za ki taɓa yin nasarar gani ba, kuma hakan ba zai sa in dawo da soyayyar ki cikin zuciyata ba. Ni mutum ne mai tsarki, don haka ba zan yi tarayya da ƙazanta ba.
Dakata don Allah. Kada ka yi tunanin san da nake maka zai sa in ƙyale ka ka dinga jifa na da irin wannan kalaman. Wannan marin da kamun na ɗauke shi a matsayin tukwicin san da nake maka. Amma da ba haka ba, da na nuna maka cewa kowace ce wasu.
Ina so ki nuna min kewa ce Husna. Don ina faɗa miki gaskiya, za ki zo kina wani ɗaɗɗaga min, kina shouting, kina so ki gwada min ki ƴar tasha ce.
Idan har wannan matakin ne da ka ɗauka na rabuwa da ni, ni ba zan hana ka ba. Amma ina son kasancewa duk macen da ta raɓe ka, wallahi sai na bata mamaki.
Haka kika ce?
Haka nace.
Haka kika ce ko?
Haka nace.
To mu zuba mu gani. Ki sani cewa ni na fi son baka. Kar ki yi tunanin wai farin fuskan ki zai rinjaye ni.
Zan tabbatar maka da cewa rayuwar da ka yi da ni a shekara ɗaya baka san kowace ce ni ba.
To ina so ki sani cewa sai kin yi dana sanin faɗa min wa'annan munanan kalamai da kika yi, kuma ina so ki sani cewa sai kin yi dana sanin rabuwa da ni. Ba za ki taɓa samun mijin da ya kai ni ba, kuma ina so ki sani cewa farar fatan ki ba za ta taɓa rinjayen zuciyata a gare ki ba. Asali ma ni na fi son bakar mace.
Zan nuna maka wace ce ni a lokacin da ka yi yunƙurin sa wata a gurbi na.
Wannan labari kike bani? To ai sai ki je ki samu mahaifiyata ki faɗa mata, ba ke za ki zo ki ce za ki canza min abin da na ƙudura a cikin zuciyata ba. Ki baki isa ki canza min ra'ayina ba, domin ba na son ki. Wacce nake so daban, wacce ta dace da daidai yanayin abin da nake ji a cikin zuciyata. Ina so in tabbatar miki da cewa ba za ki taɓa hana ni abin da na sa a raina zan aikata ba. Ki sani cewa ba iya mahaukaci ba ne yake yin duka. Mai hankali ma a yayin da aka ɓata masa rai aka yi sama yana iya komai.
Mabiya zuciya da ruɗin duniya, ka ajiye sau giya.
Abokina,
Me faru ne? Lafiya ƙalau. Jimina me zafi haka?
Ka san tatsuniya gizo ba ta wuce ta. Ina ga mutum
Ya kan mace ne kenan. Wato akan soyayya ne kenan.
Kun san Allah, kun san Allah. Wallahi yarda yanda annabi ya bar duniya, wallahi ba ni ba Husna. Har abada na daina santa.
To me zafi haka? Me zafi haka?
Gane mana. Kun san yanayin gidan mu gida ne na tarbiyya. Ban taso a irin wannan rayuwar ba. Ba zai yi a ce gidan mu gidan malamai ina biye mu wancan ƴar tashan ba.
Shine da gaske.
Don haka ba ni ba ita, wallahi ba zan iya ba.